Wani al'amari ka zo min da shi wanda zai ƙayatar da ni? Ranka shi dare, yanzu zaka ji bayani. Kana shiga YouTube a akwatin nema zaka shigar da AU Mafara TV, sai ka danna madannin nema. Kana shiga zaka danna madannin subscribe, sai kuma ka danna hatimin ƙararrawa ta yadda ana ɗora sabon abu zaka gani. Daga nan fa sai kallo kyauta. Kama daga shirye-shiryen barkwanci da nishadi zuwa fina-finan ban dariya na da.
Wallahi ba zan asara a banza ba. Za ki san wa kika taɓa. Kin taɓa wanda kika taɓo Allah. Ba banza ba. Duk abin da ya same ki ni ne. Kin taɓa ɗan tsubbu. Za ki ga yadda ake makaru. Kin taɓa ɗan asiri.
Zuwa waƙoƙi.
Rana ta masoya in ta zo zan nuna ta soyayya.
Ga fina-finan Hausa.
Me yasa kake guduna? Ka tafi baka faɗa mini ba, ka dawo ma baka sanar da ni ba. Me ka
Dakata da Allah. Waye ma ya faɗa miki cewa na dawo kuma ina nan wurin?
Gajerun wasannin barkwanci.
Wai wannan mayafin da kike ji ne kike sallah kika kuma kunso shi a cikin ki.
Yo ai mai gida wannan ciki ne.
Cikin me?
Ciki na haihuwa.
A'a, to Allah in hauka ciki ki daina da Rasulullahi. Jiya jiya na faka auren.
Mai gida jiyan fa.
Da yake aunan wa ake a kasuwarin nan, a kasuwarin mu na auren ka miki.
Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.
Jigon rayuwa ilimi ne, jigon rayuwa ilimi ne, wasu ba su gana ka ba, shi kuma arziki sanadi ne, ba wani ke rabawa ba. Jigon rayuwa ilimi ne, ilimi jigon rayuwa ilimi ne, ilimi. Ko ya mace ko ɗa namiji, ilimi ne gaba, ko uwa ko uba, sai kun bar fargaba, ba a jiran lokaci in kai bai barka ba. Ƙoƙarin mutanen gari shi ke sa ci gaba. Jigon rayuwa. Ilimi.
Wallahi duka mun ji jawaban kowa, kuma Allah ya yarda, in Allah ya da mai girma gwamna yake yayi tafiya, zan mishi bayanin duk abubuwan da muka tattauna a nan in Allah ya yarda. Kuma mun ji daɗi, mun gode da gudunmuwa da haɗin kai da kuke bamu. Allah ya taimaki ƙasar mu Najeriya gabaki ɗaya. Mun gode, Allah ya mai da kowa gidajen shi lafiya.
Jigon rayuwa ilimi ne, ilimi jigon rayuwa ilimi ne.
Ni wai ban gane wannan irin soyayyen ba fa, ni fa kwata kwata fa ban gane ba fa. Wani irin soyayya ne mutum ya zo ko dan wannan abubuwan da su wannan ɗin nan dai ba a kawo tsakanin da Allah da Annabi. Kullum ka zo ka tsakanin da surutu wai soyayya.
Ki haƙuri, ki haƙuri. Wannan din da kike ta magana, in Allah ya yarda nan da ba da dadewa ba, za ki fara ganin su. Wannan abin na Allah ne. Kuma ina yin ƙoƙari ina zuwa ina nemowa. Ki haƙuri, ki ƙara mun uzuri.
To lokaci ne, lokacin shekara 1 ko shekara 2.
Wannan abin ai na ga maki abin na Allah ne. Kuma insha Allah abin zai matso kusa kusa, za ki ji daɗi daidai yadda kike so.
Kar fa ka ga ni na damu da abun ka fa, saboda babanmu ne idan na shiga gida ya ganni da kuzari na, saboda in ya ganni da kai shi ma ya ji daɗi ya yarda mu ci gaba da soyayya.
Wannan din zan je zan same shi insha Allah, duk za mu daidaita da shi akan wannan.
Kai kai kai, waye nan? Waye?
Na ne wala.
Iya gidan biki yana. Na ce gidan biki su suke yi ne, ke fice ki shige. Kai kuma daga ina? Waye baka damar ka zo ƙofar nan gidan? Mai unguwa ne ko hakimi? Human right ne? Gwamnati ce?
A'a.
To jagaba, ni jagaba ina da tsari, barin gaya ma gaskiya. Da ka san tsari na ma da baka zo ƙofar gidana ba. Ni ba jahili ba ne, daidai gwargwado na san addini daidai gwargwado. Yawwa, ni a ka'ida ta haka muka taso, duk mai son yata sai ya fara zuwa na san shi tukun. Yawwa, sannan kuma ni zan zaɓar wa yata miji saboda rayuwa. Yawwa, ka san ni ba ƙaunar talaka nake ba, ba na san talauci da ka ganni nan.
Baba, abin na Allah ne ba.
Na fi ka sanin Allah ai. Tun bana duniya na san Allah, tun kan na zo duniya, don in gaya ma gaskiya. Fice ka yi nan. Ni za ka yi wa'azi? Wannan na ce. Fice mana. Na fasa ma kai. Ina da iko da ‘yata, kuma duk nan unguwa ba mai taimako na. Ni nake riƙe daga kaina, ni nake wa kaina komai sai taimakon Allah. A gabana zan shiga zan ga da sallah an yanka shanu uku, can shanu biyu, can raguna, wa yake taimako na? Ba mai mun, sai dai mai ta jin kanshi, sai abin da matata ƴan uwanta suka turo. Ba wani mai maka abu dan Allah yanzu sai ka ɗan ɗaiɗaiku. So ake kai wa mutum alheri ka ba shi a dama hagu bata gani ba, amma yanzu duk wanda zai taimake ka sai ya tirere. Sai ka mutu sai a kawo shinkafa gidanka da taliya. Duk wanda na mutu ya kawo min shinkafa ko taliya da raina bai kawo min ba, Allah ya isa. Allah ya yi mana shari'a da mutum ran lahira. Kar a kan komai in na mutu a raka ni. Allah ya yafe mana.
Mai gida, mai gida.
Yawwa. Yaya aka yi?
Na ƙoƙarin fita kake kuma kaga magana zami da kai.
A'a, ke matsalar ki kenan wallahi. Duk zaman da muka yi kuma ba ki tsaya mun yi magana nan ba sai yanzu na fito. Kin san muhimmancin magana da zan je zan yi da jama'a. Magana ce fa kan ilimin yara. A'a. Gwamna ne ya rubuto mana takarda ya ce to a sanar da jama'a ilimin firamare zuwa sakandare na yara mata da maza kyauta.
Kyauta?
Kyauta.
Alhamdulillah, Allah ya saka mishi da alheri.
Ja hankalin mutane a tara mu mutane in shaida musu saƙon gwamnati.
Alhamdulillah.
Duk aka rubuta takarda aka aiko mana masu unguwanni, dagatai, hakimai, sarakuna.
Gaskiya taimaka wa yara.
Wa!
Allah ya saka mishi da alheri.
To shine za mu je mu saki san mutane da taurin kai.
Haka ne.
Yanzu duk da wannan abun an ce kyauta. Wani billahi da zai Wa!
Ba zai zo ba. Haka ne.
A'a.
To Allah Ubangiji ya bashi lada.
Shi sa nake son yanzu in je in gaya wa mutane, sannan limamai a gaya musu su ma su ci gaba da jan hankalin mutane, ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Yawwa.
Gashi ba mu da ƙananan yara da su ma an saka.
A ayo kuma ai baki sani ba. Ai na samu labarin aka ce idan Allah ya sa shi ilimin firamaren yara da sakandare ya ɗore, mu ma manya.
To.
Ke san na yi ma na fara ai 1977.
Alhamdulillah.
1977 a sauran gidan hakimi ana ce mana Abacha da e bagaha jakada mana'ura sata uwa ya za.
To, mai gida. Allah ka ce mu ma za mu zama masu ilimi nan gaba.
Ilimi gaba, ko uwa ko uba.
Salamu alaikum. Abin da isa na ce a nemo ku ba wa'ana abu ba ne, alheri ne ya nufo mu da mu kanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu, kai har ma waɗanda ba su zo duniya ba ma a cikin 'ya'yan namu da jikokin namu. Ka san ita gwamnati kullum tana kafa abu ne wanda mai rai zai mora, wanda ma bai zo ba shi ma imora. Ga wani alheri ne ai. Kowa yana sane da irin sanarwa da gwamnati take yi na zancen ilimin firamare zuwa sakandare kyauta ne. To ya zama mana wajibi mu ɗauki ƴaƴayenmu mu sa su a makarantar boko. Wannan ilimi ta ce dole ne, kuma kyauta, kyauta ba ko sisi. Saboda haka abin da ya sa na kira ku, kada mu zo ana ganin mu wayayyu kuma mai abin da ba daidai ba.
Gaskiya ne.
Ƴaƴayenmu maza da mata mu ɗauke su mu sa su a makarantar boko.
Jigon rayuwa ilimi.
Gwamnati ta ce in kuma an ƙi, to za ta ɗauki hukunci, za ta zo har gida ta ɗauki hukunci a kanmu. To maganin kar a ji, kar a soma.
Na'am.
Yanda gwamnati ke ƙoƙarin kyautata mana, to mu ma mu kyautata mata ta wannan al'amarin. Kuma ma mu gane, ai kyautatawa ita mu ce ai. A to an ce kyauta.
Ranka ya daɗe. Yanzu ilimin kyauta ne?
Kyauta.
Dan dama muna fama da talauci, sai mu ɗebi 'ya'yanmu mu zinda masu a makaranta.
Masha Allah. To shine bayani. Saboda Allah da Annabi mu yi wa kanmu kiyamar laili, mu ɗebi 'ya'yanmu mu zuba a makaranta.
Kuma yallaɓai, wani abun daɗi. Ko shiri ake sai a kaɗe, sai a sako tallan karatun nan. Sai a kaɗe, sai a sako tallan karatun, na ce abin da mahimmanci.
Ai da aka ce demokuraɗiyya, ai so ake talaka imura. In ku kayi tutsu, ka ce ba ta isa ba, to ta zo har gida ta ɗauki hukunci a kanka.
Gaskiya ne.
Saboda haka liman, ku ne manya, sai ku kirari ku ci gaba da gaya mutane.
Allah ya taimake Insha Allah.
A masallatai, wurin jana'iza, ɗaurin aure, a gaggaya wa mutane wannan muhimmancin.
To alhamdulillah. Dama a masallatai za mu sanar.
Allah ya maka albarka liman.
Manyan mutane na gari masu faɗa aji.
Masha Allah.
Za a faɗa musu su ma su ƙara sanarwa. Makarantu na Islamiyya da na dare, kowa sai ya fito ya kai yaransa ilimi. Ka haɗa ilimin guda biyu.
Allah Ubangiji ya kiyaye duk abin da yake ciki na shari'a, Allah ya kiyaye. Eh, abin da yake alheri kuma Allah ya kawo.
Amin. Za mu gaya musu. Amin, godiya muke. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Godiya muke.
Insha Allah za mu ba da haɗin kai.
Jigon rayuwa ilimi.
Amma kai iya mai ban gaya maka ba. Wannan wani irin rashin mutunci ne a rayuwa za ku dinga yi wa mutane? Ya za ka dinga bari ana zuwa ana karɓar kuɗi a hannun iyayen yaran mutane? Wannan wani irin wulaƙanci ne haka?
Saba bayanin da ban musu ba. A duk lokacin da na tara headmasters uwansa, sai da na yi musu maganan cewa gwamnati ba ta buƙatan komi a hannun iyayen yara. Abin da gwamnati take buƙata a wajen iyayen yara, su taso iyayen 'ya'yansu su kawo su makaranta. Amma tun daga abin da ya shafi uniform, abincin da za a ci, littattafai, fensir, biro da duk wani abu da ake buƙata a harkar ilimi, mai girma gwamna ya ɗauke wa al'ummar jihar. Yana ɗaya daga cikin headmaster na farko da ya fara ɗaga hannu na bashi dama ya tambaya, ya ce ko kwandala ne kan ansa a hannun iyayen yara? Na ce mai girma gwamna ya ce ba a buƙata ko kwandala a hannun iyayen yara. Kawai abin da yake buƙata a wajen iyayen yara su bashi haɗin kai.
Kan na ƙara ganin ka na gaya maka.
Allah bai ka sa baki.
Wani baki zan sa? Ai tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan daka.
Da ka yau a farfajiyar makarantar nan kan na ƙara ganin sa. Zan neme shi.
An gama sa.
Zan tsaya zan yi cikakken bincike a kansa.
An gama sa.
Kuma daga yau kai ma na dagare ka. Sauran yan uwansa ka ƙara tara su. Ka ƙara tara su. Naira kwandala in na ƙara samu da kai zan yi kuka. Ba da su ba. Tashi ka fita.
Taimaka.
Get out!
Sa baki.
Idan sa ka ba.
Mutumin banza, mutumin wofi. Irin waɗannan mutanen su ne suke zuwa suke jawo mai girma gwamna zagi.
Kwarai kuwa.
Ya za a yi mai girma gwamna da kansa ya zo ya ce na mai da ilimi kyauta?
Sannan a dinga samun wani ɓata gari a cikin malamai kuma yana zagewa yana karɓar kuɗi hannun iyayen yara. Kaga a waje sai a dinga cewa kenan ashe damun mai girma gwamna ƙarya ne wannan abun, ba ilimin kyauta ba ne, ana karɓar kuɗi hannun mutane.
To ranka ya daɗe, idan da an dakata wannan ba don ƙarfin addu'a ba, mu zai jazawa. Kuma yanda shi kansa mai girma gwamna kunninsa yake a buɗe, idansa yake a buɗe, yana bibiyan kafafen yaɗa labarai, zai iya samun wannan labarin.
Ai baka san ma me yake faruwa ba. Sai na ji wani abun sannan kuke sani. Duk inda ka sani yanzu za a dinga turo ma'aikata ta ƙarƙashin ƙasa suna bincike akan irin waɗannan mutanen. Kaga yanzu idan aka zo aka samu waɗannan a matsayinmu na shugabanni, mu za a ɗora wa laifi. Mu kuma ba mu san abin da yake faruwa ba, wannan ma Allah ne to na asirinsa.
Gaskiya Ummi babu kasuwa, ko za mu tafi ne?
Ba kun ga kowa sai ba. To ai yanzu shi ne nace maka goma. Wai ya aka yi na buɗe an yi magana. Ba wani zai zo ne.
Ya goro. Ba ki ji ba.
Ina yini?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Lafiya lau mai goro. Ya kasuwa kuma?
Alhamdulillah.
Halin su ɗaya. To me?
Gari ya aka yi ya gari ya kasuwa.
Da dai shirye. Eh amin. Amin.
Ai ba dan Allah ya zo ba.
Ba dan Allah ya zo ba.
Ba dan Allah ya zo ba.
Kike faɗa? Duk inda ya bada jefa. To me?
Amma ya sunanki?
Sunana Ummi.
Ummi, Ummi, Ummi. Malama Ummi, ya aka yin da kike da kyan nan? Na ganki a titi kina talla-talla ma kuma na goro. Ai kamata yi a ganki a makaranta kina karatu kamar yadda kowace mace take karatu.
To ai ka san rayuwa. Wannan goron da shi muka dogara, duk abin da zaka rufa kanka asiri shi zaka yi a wannan ƙauyen. In ba haka ba to me zaka yi? Shi yasa kaga nake sai da goron nan wallahi.
Kuma gaskiya haka ne fa. To kin ga ni ba wani ɓoye. Gaskiyar magana Ummi, idan zaki bani haɗin kai, ni ina son ki. Kuma na miki alƙawari zan canja miki rayuwa daga wannan tallan da kike na goro. Ki dawo mace mai kyau, mai jin daɗin rayuwa kamar yadda kowace mace ke jin daɗin rayuwa a cikin gidan duniyar nan.
To, amma ba matsala?
Ba matsala. Kawai dai ki bani haɗin kai. To na gode. Amma a kina da waya ne?
Eh, ina da waya amma gaskiya ba nake da shi ba, na ƙawata ce.
Kawaki, amma kuna tare koyaushe?
Eh.
To ba da to ya samu nan ta. Ni kin ba ɗan kawai ma ai ni sai in sai miki.
Allah ko?
Allah.
Kai! A ƙauyen nan ai wallahi da kowa ya dinga biyo ni. Gashi.
Yau. To ni baki tambayi sunana ba.
Ana mana tsaya ne akan sai mun gama magana sai in tambaye sunanka.
To ni sunana Fahad.
Fahad? Gaskiya amma suna akwai daɗi.
Ke ma sunanki akwai daɗi.
To na gode.
To yaushe ya kamata na kira ki kenan? Da yamma ko da daddare kuke tare?
Da daddare. In dai ka kira ka ce Ummi kake nema za ta bani.
To ba damuwa.
To na gode.
Na gode.
Yau.
Bye.
Yau.
To wallahi ranka ya daɗe, ka ci abin da ke faruwa. Bawan Allah nan na yi da shi ya bar yarinyar nan te karatu, ya ce ba zai bata te karatu ba. Kuma na ga karatun nan free education ne, kyauta ne, amma ya dage hayaniya yake. Yanzu ka gani ranka ya daɗe, ni za a zaga a garin nan a ce saboda ba ni na haifi yarinyar nan ba, na ɗaure mishi gindi kuma na ba shi goyon bayan ɗora ma yarinyar nan talla. Nayi da shi yaƙi. Na ce to tunda akwai manya a gari, bari in je in same ka in gaya maka a kirawo shi a ja kunnen shi. Gaskiya ni ba zai ja min zagi ba.
Wato ina mamakin wato mutane. Shi ilimin nan fa kyauta ne za a yi shi. Ba biya za ka yi ba, amma kuma mutane sai kawai su kidai ne su ce a ba sa so. Yanzu abin da nake so da ke, ni ba tashin hankali nake so ki da shi ba, ko ba gaskiya ba. In dai ya dawo gida ki ce ina neman sa, ni na san hanyar da zan bi in lalabe shi kuma in lallashe shi ya bi hanya daidai.
To shikenan.
Ba wani abu.
Ki haƙuri.
Na gode, Allah ya ƙara girma ranka ya daɗe, Allah ya ƙara girma.
Ki gaida gida.
Madalla, kin yada tarbi.
To, Eh, to.
hankali.
Na gode.
To madalla.
Ko ya mace ko ɗa namiji, ilimi ne gaba, ko uwa ko uba, sai kun bar fargaba.
Haba ta gaba. Saboda girman Allah, kana ɗaya daga cikin dattawa a garin nan. Abu za a yi unguwar nan, kana ɗaya daga cikin wanda nake aikawa in ce ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, kuma ya za ka yi haka? A da Allah da annabi wannan shawara ka canja ta. Ya za a yi haka?
Kuma abin mamaki ranka ya daɗe, jagaban nan fa shi yake wakilta ka a wasu abubuwa da yawa, amma yake wannan al'amari haka.
Ranka ya daɗe, a yi haƙuri da bayanin da zan yi. Ranka ya daɗe, dan Allah dan annabi, Tun da muke a cikin garin nan an taɓa min haihuwa ka bani rago?
Eh.
Dan Allah ranka ya daɗe, tun da nake a cikin garin nan ɗana ko ni na kamu da rashin lafiya ka taɓa sai mana Panadol? To ranka ya daɗe, mu da wayan mu daidai gwargwado mun gani tun kafin ku zo ku karɓi wannan mulki. Ranka ya daɗe, duk abin da aka kawo wanda za a ce a taimaki talakawa da suke cikin garin nan, anini ba wanda ya taɓa bamu. So tari za mu ga an zo da abu, ranka ya daɗe, ka ce a shiga da shi cikin gidanka, kuma ta aka yi a raba wa talakawa. To don haka ranka ya daɗe, in dai ina raye da raina kuma 'yan nan ni na haife ta, to 'yata ba za ta yi boko ba.
Idan Allah ya sa ta yi, in kai baka amfana ba da yanzu, ai kai kuma sai ka amfana ta yi.
To ranka ya daɗe, kwana nawa zan yi a duniya? Kwana nawa zan? Ƙarfi na ya ƙare. Yaushe har 'yata ta yi karatu ta gama har ta taimake ni?
Ina Ba fa tsoron ka muke ji ba.
Gani.
Magana karatu ce aka yi kyauta, kuma aka ce dole. Ha, ina gaya maka kana wani mimmiƙewa. Eh, dole kuma ka sata.
Ba za ta yi ba.
Dan na biya maka. Abu ne fa kyauta ake ce ka ce ayi. Ta aka a lallabe ku ayi ku sa ƴaƴanku a makaranta boko. Har za ka zo ina ne maka magana ina kana wani abu. Kuma a nan za a zo ƴan boko, ƴan vigilant sa ma ankwa su tafi da kai muna Yau ka bari in kayi gaba da iyaka kake Jigawa, kuma in kayi yamma ne ba za ka wuce Kaduna ba ko Kano.
Ba sai na bar garin ba.
In kayi nan iyaka ka a Gadas. Ni yanzu kai sa mutunci na kai din me? Kai wayanda suka ja din ma sun dawo sun saduda, sun miƙa wuya, bare kai yaushe ka tsoron kakan mu shi ba kakan ku gida a garin nan lokacin da kakan zo garin nan, kakana ne ya ɗauki gida ba.
Allah ya taimake Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Kuna zuwa kasuwa.
Allah ya huci zuciyarka ranka daɗe. Allah ya huci zuciyarka ranka daɗe.
Ai ta zalunta mu, ai ta zalunta mu, ai ta cutar mu dan ba za mu yi magana ba. In an magana sai a ce mu bi doka, in an magana sai a ce mu bi hukunci. Ai gwamnati ce, ai gwamnati ce.
Eh, gwamnati ƙarya ce. Ai gwamnati ba ki son kuɗi sai mulki, kuma dole ka bi mulki, ka bi gwamnati.
A da kai ka hana ka kai kuka.
An dake ka, an dake ka. Kai din me?
Da mun gaya maka wannan magana, da ba mu gaya ba.
To ai yanzu ka cika.
Ai kai ka zama da mutuncinka.
To ai ko zan maganin ka. Kuma muna nan zan maganin ka billahi wala.
Haramun ba ta wa manya wahala. Allah ya isa ba kwa gudunta.
Lokacin da kakan ku ya zo garin nan, kwandala bai da ita. Bincika. Mun san inda ke kwana akan tebur. Yanzu Allah ya maka wani abu shi zaka zo ka mutane wai kai wulakanci. Na gindin ka su suke zuga ka. Na gindin ka su suke zuga ka. Muna nan kuma zaka dawo ka bi gaskiya.
Allah ya taimake.
Wayanda suka bi kama sun dawo sun Musa yayansu. Bare kai wagai rahu.
Tase.
Kin ji irin shi. Yaushe ta san shi za ta bi shi yanzu su tafi mota.
Kai ba a magana da mutum.
Ai ku da
Ai ku ai munafukai ne to dama shine matsalan ku ai.
Ta kwaso shi tsakanin ku ba.
Me kenan?
Ke me kika san ake kullawa yanzu a motar?
Kai
Da mu san mun san komai.
Ba abin da ku sani wallahi, ba abin da ku sani.
Kullum ya zo ya bada 1000 ya bada nawa aje ana keɓewa a mota.
To me saurayinta ne fa?
Wari ma ji.
Ba abin da zai wari.
Kwana nawa ne za mu
Ba abin da zai wari ku ji wallahi. Ba abin da za
Halin ku ɗaya ne.
Me zai mata?
Ba abin da me zai mata, ba saurayinta bane shi.
Saurayin to gidansa ai zai je.
Ku kullum ba za ku canza ba.
Ku ji tsoron Allah Wallahi ku ji tsoron
In dai munafunci ne.
A gantalin za su ƙare rabu da su.
Wallahi ku ne za ku ji tsoron Allah.
Kun zo kuna yawon banza.
Ai ku da lamna Ba saurayinta bane.
Yanzu dubu motar da ta shiga. Motar nan. Me zai sata ta cikin motar?
Zuƙe mu to ke kin ji haushi ne?
Ba haushi na ji ba.
Kin ji haushi
Gaskiya na faɗa.
Dole saurayi gwanda babu.
Gwara babu mu tsaya a tallan mu.
An ki Allah, mutane sun ki Allah, ta ya za a zauna lafiya?
Ba mai gida lafiya. Me ya zafi haka? Ka zo kai ta hayaniya, me ya faru?
To banda rayuwa ta kai rayuwa, duk abin da za ka yi, wai mai kuɗi in zai bada zakka sai an yi terere, sai an ɗora a feji. Wai ka ga mutum wai an rasu, wai sai an je an ɗau hoton gawa. Wai mutum kyauta zai yi da azumi ta sadaka, wai sai an yaɗa an sa hotonsa wai alajiwa ne.
Kosai da kunu in za a raba ai ta zana mutane da bulala, kosai biyu, kosai uku da azumi, wai sai an yada wai Alhaji wane ne ya ba da sadaka. Riya ta yawa.
To me ya faru mai gida?
Ban sani ba. Ban sani ba. Tunda ni ba ni da kowa, ba ni da dangi. Biki san gidan Hamisu ba, ko biki san gidan Rabi'u ba, ta nake awwali wanmu ne, ko? Duk da baya ɗaukar shawara shi ma. Ko? Ai kin san gidan Rabi'u, ta nake dai ɗan Ladi Kafsalwa na ne. Olufa, da za ki tafi gidan mai gari ki kai kashedi na shi ya haifan? Ya taɓa kawo bokiti ɗaya ruwa na nan gidan ƙarshe kenan ya ce gashi nan a kawo nan gidan, ba su kaɗai suke ci ba.
To amma mai gida idan ban je na baka shawarar, na yi magana, na yi faɗan, na yi babbota, na ce ka ƙyale yarinyar nan ta karatu, mai gida ka ki saurara ta. To na ga muna da shugabanni a garin nan, na ga ya kamata in je in kai ƙararka a gurin su, su kira ka su ja maka kunni.
To bari in gaya miki. Ne miki tauna ne miki haɗiya, dole ƴata sai ta yi talla. Duk garin nan ba wanda ya isa ya hana ƴata ta yi talla.
Haba mai gida, baya na yanzu kaga ina gudun za a zo cikin garin nan ana zagi na a ce saboda ba ni na haife ta ba. Za a ringa yaɗa ni a duniya a ce ba ni na haifi yarinyar nan ba, na goya maka baya kana dora, ana dora mata talla, cewa ma za a ni na dora mata ba kai ka dora mata ba, kuma alhali kai ka dora mata.
Ha? Shawara zaki ban? Ban san rayuwa ba kenan. Na auro ki?
Ka yi haƙuri, haba baby, haba sweetie na, kwantar da hankalinka.
Sai an magana ke ta mun fari. Duk inda raina ya ɓaci sai kun san salon da za ku yi ku kwantar da mutum abin na hankali, amma duk da haka ƴata sai ta yi talla.
Haba baby, haba rabin zuciyata, haba sweetie na.
Wallahi ko me za ki gaya min sai ta a'a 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 sai ta yi talla, in gaya miki gaskiya.
Ka ɗau shawara, haba baby, haba baby. Ni dai wallahi mai gida da a mutanen farko ka fito Allah ganda da To ni yanzu bari to in ɗauko maka abinci tukuna.
Mu je ki kai min ruwa in watsa. Eh, mu je ki kai min ruwa in watsa. Dan yanzu in zo ma a'a dan mu bata ma da ke yanzu wani sabon auren ma jidali ne. Sai an ce me ya samu ɗaya ta fita, ai ta bincike.
To kuma a sa ka a bakin salati.
Gara in yi haƙuri amma sai ta yi talla. Mu je ki kai min ruwa.
Kai wannan gaddama da yawa.
Mu je ki kai min ruwa. Tana ciki ita ma ko me?
Tana ciki.
Tsaya ni.
Ko ya mace ko ɗa namiji, ilimi ne gaba ko uwa.
To gaskiya jama'a mun ba kanmu kunya. Nan na kirawo ku na ce ku zo mu tattauna akan maganar nan, sai gashi da kanmu mun ba wa kanmu kunya da kanmu.
Duk babu wanda ba a gaya ba, mutane ne masu taurin kai, amma za su haɗu da fushin hukuma.
Wannan gaskiya ne ranka ya daɗe. Mu dai ka ga limaminmu Baba Ari, tun da kai sanarwar nan ya je ya riƙe wuta, saƙo da lungu, kowa sai da ya bi.
Ilimin nan kyauta ne, sai gashi wai a cikin garin nan an samu wa'insu mutane sun botsare wannan dokatawa. To liman ya aka haka?
Ai na umarci Baba Ari daman ya tabbatar da ko ina ya sanar. In Allah ya yarda wannan
Alaikum salam. Baka da ina gajiya? Lafiya laujaro. Ya gari? In ce ko lafiya dai?
Allah ya taimake ka.
Eh.
Koke na kawo na mahaifinmu.
Ya aka yi? Shi jume kenan. Eh.
Mun same shi game da muna son mu fara karatu, shi kuma ya nuna mana shi baya so, saboda wai ba zai cire kuɗi ya biya ba. To kuma mun ji da cewa ilimin ma an maida shi kyauta ne.
Kyauta ne.
To kuma mun sake mashi magana, amma dai ya ƙara cewa shi ba zai biya ba, ba zai kai mu makarantar nan ba.
Kadiran wa maridan wa alaman wa hayya.
Jigon rayuwa ilimi
Ina liman? Ka duba yaro ya fi ubansa hankali.
Allah ya taimake.
ne, jigon rayuwa
Saboda girman Allah, ina kake? Ku nawa ne za ku shiga makarantar?
Mu biyu ne da ni da ƙanwata.
To abin da za a yi goban Allah ya kai mu da safe, ku zo nan kai da ita. Kar ku nan wace nan za ka zo. Ka ji na ga maku.
Malam Mudi, abu yayi daɗi. Ka ga yanzu babu ruwa na yara su tafi makaranta, kuma ina zaune abina na fito nema.
Bandaru, ai alhamdulillah, wannan gwamnati Allah ya taimaka mata, yadda ta taimake mu Allah ya taimake ta ita ma, Allah ya sa ya gama lafiya.
Na'am. Gaskiya ne. Amin. Amin. Amin.
Kaga yanzu, ai Talatu ba ita ba tallan ruwa, kullum tana makaranta.
Hai ma daro.
Na'am, bandara aka ce.
Hai daro ga Allah, hai don ɗaya ke aiko.
To eh.
Ai saboda Allah saboda Annabi yanzu mu dai ba za mu yi ba.
Jigon rayuwa
Har yaron babban ta tafi kiwon shanun kurum. Hai kuma guda ɗaya kan hai ta tafi ta lamfuranta da nono.
Duka su biyu?
Kurum shi kenan kawai. Hai makaranta mai ne za ku yi mu makaranta.
Ina ɗan Fulani,
Hai mai mudi tana gin kito.
ba za ka sayi littafi ba, gwamnati ce za ta baka. Ba za ka ba wa yaro abinci ba, Gwamnati ce za ta bashi. Rigar da yaro zai sa ya tafi makaranta ba za ka siya ba, gwamnati ce za ta siya ta bashi. Sannan kuma ilimin nan da ka ji ana cewa ilimi, to a haka ne ake samun ilimi wanda za a zo babu kidnapping, irin a sace mutum ɗin nan sai an biya kuɗi, ba daidai ba ne.
Kidnapper.
Ha mu ba ma yi.
Kuma ilimi zai nuna ma ba daidai ba ne. Ilimi ba shi ne zai sa ba za ka ɗauki bindiga ka harbe ɗan uwanka ba. Sannan kuma da ilimi
A muna jin ki tukun.
yawa ake zuwa a samo ilimin da saniya in tana haihuwa 'ya'ya biyu, akwai allurar da ilimi zai samo in an mata sai ta haifi 'ya'ya 4 ko 10.
Ƙwarai kuwa.
Sannan idan nono ana tatsar ƙwarya 3, to da ilimi ake samo yadda za a yi wa saniya allura sai a ɗebi ƙwarya 10.
Gaskiya. Ƙwarai.
Ha idan an yi hai karatu.
Imana, ai Talatu ba ita ba tallar ruwa, kullum tana makaranta.
Sosai kuwa.
Ha to mandaro mun ji zancen ki ko?
Na'am.
To kuma kiyowa zai ke mu.
Kaga ɗan Fulani, duk wannan ai babu damuwa. Ai makarantar da akwai ta safe da akwai ta yamma. Idan ta yamma ce, idan yaronka ya tafi kiwo, to da rana sai ya dawo sai ya tafi makaranta. In biyu ne, in ɗaya ya yi makaranta, in ya dawo da safe sai ya je ya samu wani ɗan uwansa sai ya karɓi kiwon. Shi kuma wannan sai ya shirya ya dawo ya tafi makarantar yamma.
Tun da kusa mu za ta aihu ko? Shikenan sai mu je mu yi gamaɗa. A kin gane? Ha idan muka yi gamaɗa da safe ko? Idan a kin da yamma ko? In an yi sallah ko? To shikenan sai ta zo ta karɓe mu. In kuma sai da yamma ne ko? Shikenan sai mu je mu riƙe kyanu ita kuma ta tafi ko.
To haka ake yi.
To tun da haka ne ko?
Yanzu kan ba eh.
Sanadi ne ba wani ke rabawa ba. Jigon rayuwa ilimi.
Yawwa. Ai jume. To saboda haka ga wannan kada a haiba mu taimaka ba.
To me za a yi da tsintsiya kuma?
To ba ana yin kyara ba a cikin ɗaki zuwa makarantar ko ba a yi tsafta ba saboda Allah fa. To gime tun da haka ne ko? Ke sani ko be'e iwala Yamai. Balu iwala Yamai. Kan gane ko? Shikenan sai aka zo aka shi ai na jama'a iwala Yamai ko? Heda ma iwala Yamai ko? To saboda haka ai makaranta ko ai kyauta. To tunda ai kyauta to mu dille. Nja te mu je kuro.
Matsalar ka kenan, ba za a ci saniya ba, ba za a ci kaza ba, ba za a ci kuɗi ba, shine kawai illar ka kai a rayuwa.
Yawwa. To tunda ai kyauta to mu dille. To dole.
Babba kuɗin makaranta.
Kai. Min mai wala shi da kusa da aradukon.
A'a, kana da kuɗi, ka fa daina ja kanka babu kuɗi.
To ina take?
Da akwai mana.
Hai juma da to.
Ai ba cewa aka ka biya kuɗin makarantar ba, abun fa da za su ci a bakin su ne aka ce ka bayar.
To ba ai ana tuwon dawa ba a makarantar ko?
A makarantar za a yi tuwon dawa?
To gwamnatin ba ta yi kyauta. Ai sha ta ruwa ma ba za ta sha ba.
Kaga shikenan na ji, ni dai dama ai haka nake so, ko su je makaranta, Allah ba zai hana abin da zan bayar ba ni a je ai karatu.
To in ja ta mu je ko.
Ku je, je kai i.
To eh to shikenan. Eh mun tafi ko.
Dama shi kullum baka da abin da burinka kenan, kar a ci shanu, kar a ci kaza, kar a yi waye, shine yasa ka yadda yanzu saboda an ce ba za a ci saniya ba, za a ci kaza ba. Sai an je makarantar kuma wallahi shanun ma sai an sayar an biya kuɗin makarantar.
Sannu Ummi.
Yawa sani.
Ya jikin naki?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Eh wallahi ita ce. Amma dai kun je asibitin ko kina shan magani kuma?
Eh, mun je asibiti. Sai dai amma likitan ya ce wai ina ɗauke da ciki.
Suna biyu. To ai sai ki je ki samu samarin ki wanda ke mu'amala da su. Ko sai ki ga musu cewa kina da ciki. Ke za ki tsaya ki ce mun kina da wani ciki? Ka ji ba.
Tunda dai ba kai ɗaya ba ne.
Ni duk ba wannan ne ma matsalata ba. Da likita ya ce ina ɗauke da wannan cutar mai karya garkuwar jiki.
Me Ummi? Garkuwan jiki.
Kin cuce ni Ummi. Allah ya isa. Allah ya isa.
Ya haƙuri. Kai. Garkuwan jiki. Ya haƙuri.
Mama! Mama!
Lafiya?
Alhamdulillah. Gwamnati ta ɗauki nauyin karatunmu ƙasar waje.
Talatuwa? Da gaske? Kar ki sa ni in yi rawa a gidan nan. Alhamdulillah. Ki ce komai yayi daidai. Albishirinka.
Goro.
Talatuwa a makarantarsu ta cinye irin abin nan da ake cinyewa na jarrabawa. Har gwamnati ba ta ɗauki nauyin yanzu ƙasar waje gaba ɗaya za a tura su.
To alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Yanzu ƙasar waje za su tafi ko Talatuwa?
Eh mama.
Kin ga abin da nake gaya miki a baya kika tsaya kamar zamani.
Aba mai gida, abin da ya wuce ba ya wuce ba. Ai ta bature ya ce fastin.
Kin san me nake so da ke? Idan aka tafi ƙasar wajen nan a riƙe addinin nan na musulunci ƙamƙam, kuma idan an yi sallah wannan gwamnatin da ta ɗauki nauyinku, kin san dai dama ni ba shi garan ba, gata na Allah gata na gwamnatin nan. To in an yi sallah a ringa yi mata addu'a, Allah ya sa ta gama lafiya.
Amin.
Allah ya sa ta gama lafiya, kuma Allah ya bawa ƙasar mu zaman lafiya.
Amin.
Saboda haka sai a mai da hankali abin da aka je yi sai a ci gaba da yi. Kai ki daka irin ta yaran nan.
To shi ne dai abin da za a ce, to mu je ciki.
A in kin gama da ita ina ɗaki.
In na gama da ita kana ɗaki.
Ai akwai gani.
Shi kuma arziki sanadi ne.
Kawai ka ja ma yarinya abu kunya a gari. Ki daina kukan nan, ki sa ma ranki haƙuri.
Duk abin da namiji zai a duniyan nan ɗazu ne akan abin da mace za ta yi. Inda mata suna da hankali da tunani, na rantse da Allah tun daga kan wannan zai zama musu izina su neman wa kansu tsira. Sai mace
wannan ba.
Kar ka tambaye ni me ya faru. Kawai ni dai na so wannan kaddara ce. Don Allah ina mai baka haƙuri akan abin da ya faru.
Shikenan babu komai. Insha Allah ni kuma zan yi na iya bakin ƙoƙarin. Na dawo maki da daidai, zan dawo maki da farin ciki daidai yadda zan iya yi. Ki haƙuri, ki daina wannan zubar da kukan da kike da Allah.
Ka daina faɗan haka.
Ki haƙuri.
Lanto! Lanto, turo min yaron nan zan fita.
Rayuwa. Rayuwa. To bari in gaya maka, shi munafurci dodo ne. Ba wanda yake ci sai mai shi. Mutum baya kallon yadda yake sai ya kalli yadda wani yake. Mutum baya ganin laifinsa sai ya take nasa, sai ya hau tsiri, sai ya zai ya gana wani. Ka bani mamaki. Ni ba harkar ka nake shiga ba. Da a ce kowa yana tsayawa a matsayinsa, to me fitina, me rigima? Duk wannan yana ɗaya daga barin Allah, ka ga masifu sun yi mana yawa. Kowa ya tsaya a matsayinsa ne aka ƙi. Yanzu ka je ka zauna gurin mai shayi kana munafurcin ƴata, kana munafurci na, kana yi da ni. Ƴata ta ƙi makaranta, ƴata ta yi ciki, ƴata ta yi rayuwa. Ina ruwanka da rayuwata? Rayuwarka nake shiga, ina ruwana da gidanka?
To wai yanzu wannan zancen da ka zo kake yi, me dalilinsa? Idan aka zo aka ce wane ya ce, to sai ka kirawo wanan nan da wanda ya ce ya ce, to a nan sai ka samu ilimi guda biyu. Da na wanda aka ce ya ce da wanda ya zo ya ce an ce. Ina fatan ka
Kana nufin ba ni da ilimi kenan, kai ne mai ilimi, ni ne kidahumi ba ni da ƙwaƙwalwa. Ai babu babban mara ƙwaƙwalwa kidahumi irin wanda zai je ya zauna yana yi da ɗan uwansa yana cin namansa, kuma irin ka kenan. Shi yasa ka tsaya a haka. Kai ilimin kai ka tsaya a haka, da ka yi makarantar ka tsaya a haka, riga daban wando daban, ƴaƴanka suna cikin walagigi. In an magana sai ka ce ba harka ba harka.
To ai duk walagigin ƴaƴana ba su ɗebo kayan ƙari ba dai ko?
Kayanka kenan, ai kai ne ƙarin lodi kenan, kai ne kayan lodin. Abinda kake so ka gaya min kenan. Kuma baran gaya ma duk ran da ka ƙara shiga harkata sai na nuna ma ni ma a da na yi daba, sai na nuna ma ɗan zara ne ni, sai na nuna ma mu ne muke yankan aljihu a yankura.
Kai dai abin da nake
Kai da kake wani bai boko ba, kai kayi ai.
A ka san me nake so da kai?
Da tuna ba kana office ba, riga daban wando daban, ƴaƴanka walagigi suke, kai walagigi.
Kaga.
Dan walagigi kawai.
Ita dai wannan yarinya da ka ki ta yi karatun nan, ina baka shawara ka sa ta a makaranta. Saboda kaga yanzu lokaci ne na kuloru baro.
Kai ma ka ɗinke aljihunka hammatarka a waje, ai haramun ne, tsaraici ce.
Hammatakka a waje da ka bar rigarka a ɗage, a ɗinke ta, a ɗinke.
Amma ka san
A ɗinke ta.
Zan iya sallah a haka. Zan iya sallah a haka, amma taka ba za ta yi sallah ba dan ina jin ta sata ce.
Allah ya taimake ka. Rayuwa na ga rayuwa. Duk abin da babba zai hango, yaro ko ya taka dalabe isa ya hango shi ba ranka ya daɗe. Kuma laifina ne, na gano daga baya ranka ya daɗe ba wanda ya wa kansa laifi sai ni. Sanda kake cewa a yi karatun nan, a yi karatun nan, ashe yana da amfani ranka ya daɗe. Gashi ba da ko sisi na za a yi karatun nan ba, kyauta ne na fijire fafur. To yanzu ranka ya daɗe, dan Allah dan annaba ka rufa min asiri. Yanzu abin da ya same ni rayuwa ta min ɗaurin da ya min minti. Na ga rayuwa ranka ya daɗe. Yarinyar nan yanzu ranka ya daɗe tana nan ta yi abin kunya, cikin shege ta yi. Na ma yi ƙoƙarin yadda za a yi, na ce likita ya zo a san yadda za a yi a ɓarar da shi. Ashe kuma gashi ana jika tana da wannan cutar ta zamani mai karya garkuwar ɗan adam. Shine na ce to dan Allah dan annabi ranka ya daɗe, tunda ku ne manyan mu, a rufa min asiri, na san ko auren ta za a zo ko za a nema. Ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa min asiri. Yarinyar nan a sa ta a makarantar nan. Ta yi makarantar nan
yanzu. Saboda girman Allah ne na zo na saka a gabana ne maka magana, ka zo yarinyar nan yar mu ce, a sa ta a makarantar nan, kwandala ba za ka kashe ba. Amma da yake ka sa rigar iskanci kai ga ƙwararre.
Ranka ya daɗe ba in kaina ba ne, jifa na ake.
Wake jifan ka?
Abokanan mu'amala ta ne suke min asiri.
Wallahi ba mai maka asiri, kake wa kanka asiri da kanka. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Mutane ku ku cutar kanku, sai kun zo kun naƙanƙashe kanku, kun kashe kanku kaf, sai ku ce wai asiri ake muku. Ba wanda ya ce muku asiri, ku kuke kanku asiri. Haba, haba na gaba. Billahi allazi ba dan Allah ya sa ina da zuciyar musulunci ba, sai ni maganin ka. Amma ba wani abu. Yanzu ka bari, ina yarinya take yanzu?
Tana gida.
Allah ya sa yarinya ta sauka, sai ka san sai a zo a san yaya za a yi a dirrifa a samu a saka ta ta ci gaba da karatunta.
Na gode ranka.
Ba komai.
A yi haƙuri.
Amma dan Allah dan Annabi a dinga nuna wa ita rayuwa Allah ne ke juya.
Ka yi haƙuri ranka.
Ba komai wallahi. Ba komai. Amma da iskanci ka ɗauka na gaske. Wanda billahi la ilaha illa huwa, idan da ya ci mutuncin ka wallahi tallahi. Allah ne ya taimake ka. Lokacin da sabo wakilin tauri yake raye na sha buge shi. In ba ka ba shege nake. Har da zaka zo kana kada wannan gurin.
Jigon rayuwa ilimi ne, wasu ba su gana ka ba, shi kuma arziki sanadi ne, ba wani ke rabawa ba. Jigon rayuwa ilimi ne, ilimi jigon rayuwa ilimi ne, ilimi. Ko ya mace ko ɗa namiji, ilimi ne gaba, ko uwa ko uba, sai kun bar fargaba, ba a jiran lokaci in kai bai barka ba. Ƙoƙarin mutanen gari shi ke sa ci gaba. Jigon rayuwa. Ilimi.
Wani al'amari ka zo min da shi wanda zai ƙayatar da ni? Ranka shi dare, yanzu zaka ji bayani. Kana shiga YouTube a akwatin nema zaka shigar da AU Mafara TV, sai ka danna madannin nema. Kana shiga zaka danna madannin subscribe, sai kuma ka danna hatimin ƙararrawa ta yadda ana ɗora sabon abu zaka gani. Daga nan fa sai kallo kyauta. Kama daga shirye-shiryen barkwanci da nishadi zuwa fina-finan ban dariya na da.
Wallahi ba zan asara a banza ba. Za ki san wa kika taɓa. Kin taɓa wanda kika taɓo Allah. Ba banza ba. Duk abin da ya same ki ni ne. Kin taɓa ɗan tsubbu. Za ki ga yadda ake makaru. Kin taɓa ɗan asiri.
Zuwa waƙoƙi.
Rana ta masoya in ta zo zan nuno ta wa soyayya.
Ga fina-finan Hausa.
Me yasa kake guduna? Ka tafi baka faɗa mini ba, ka dawo ma baka sanar da ni ba. Me ka
Dakata da Allah. Waye ma ya faɗa miki cewa na dawo kuma ina nan wurin?
Gajerun wasannin barkwanci.
Wai wannan mayafin da kike ji ne kike sallah kika kuma kunso shi a cikin ki.
Yo ai mai gida wannan ciki ne.
Cikin me?
Ciki na haihuwa.
A'a, to Allah in hauka ciki ki daina da Rasulullahi. Jiya jiya na faka auren.
Mai gida jiyan fa.
Da yake aunan wa ake a kasuwarin nan a kasuwarin mu na auren ka miki.
Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba.